Hajiya Naja'atu kan shari'ar gwamnan jihar Kano Abba da kuma Gawuna. Dama dai za a iya cewa wannan shari'a al'umma da dama na complain a kanta tun daga kotun tribunal da kuma zuwa kotun nan ta ɗaukaka ƙara, wato Court of Appeal. Hajiya Naja'atu dai ta soki lamirin wannan alƙalai da kuma yadda aka gudanar da wannan shari'o'i na Gawuna da Abba Gida Gida. A cewar Hajiya Naja'atu, bata taɓa ganin shari'a ba wadda aka nuna zallan san rai da kuma son zuciya a cikin ta tamkar irin shari'ar wato gwamnan Kano. Dai ba kuma ta ba, tun a kwanakin baya Hajiya Naja'atu ta ɓangaren wato Abdullahi Umar Ganduje ta caccaki wannan ɓangare, da kuma inda za a iya cewa Hajiya Naja'atu ta dawo ɓangaren Atiku Abubakar a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, ta ƙi goya ma wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu baya sakamakon cewa ba shi da wata manufa da ya tsara ma ɓangaren Arewa. Kwatsam sai gashi kuma abin ya tabbata. Yanzu haka dai Hajiya Naja'atu, 'yan siyasa da ma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ci gaba da aminta da kalamanta, duba da irin hasashen da ta yi akan Arewa da kuma abin da yanzu haka yake kasancewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Yanzu haka dai halin da ake ciki dangane da shari'a Abba Gida Gida da kuma Nasiru Yusuf Gawuna. Hajiya Naja'atu, fitacciyar 'yar siyasa kuma 'yar gwagwarmaya, ta tafka bayananta ko kuma ce ta faɗi ra'ayinta da kuma hasashe da kuma yadda ta yi ƙorafi dangane da wannan shari'a. Tun da kwanakin baya fira da DW ta Hajiya Naja'atu ta tabbatar da cewa babu wata manufa dama da Tinubu ya tsara ma yankin Arewa. Yanzu kuma gashi an dawo ana karɓe duka gwamnatocin da ba su da wato APC, ko kuma APC ta gagara cin waɗannan state, yanzu haka ta dawo kotu na maida mata su. Haka ma dai Alhaji Atiku Abubakar ya maida martani dangane da irin wannan shari'o'i da suke tafiya a yanzu haka. Wasu na ganin cewa dai zallar zalunci ne kawai a cikin wannan shari'a, inda wasu kuma ke ganin cewa iya abin da kotun take gani a takarda da shi take amfani. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku kan yadda salon shari'ar yake tafiya da kuma irin gamsuwarku akan wannan shari'o'i, musamman ma Kano, Kaduna da kuma wato Zamfara. Wato gwamnan Zamfara da shi ma yanzu haka aka karɓe kujerar tasa ake gaban kotu.